Hangen Dala ba shiga birni ba.
Kuna yin Bola Tinubu, amma saboda Barau Jibrin wannan kun yi daidai.
Wayannan mutane riƙar ko gwale da kuɗi a gidanku, wannan kuna da kibla da ikon Allah ba ku ta biya ƙarko gwale ba.
In dai har harkar nan da gaske suke, ya kamata a ce sun magance wannan.
Duk wanda ya taimaki ƙaramar hukumar Bunkure za mu taimake shi. Idan baka taimaki ƙaramar hukumar Bunkure ba, wallahi ba za mu taimake ka ba.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Biyo bayan wani rahoto da hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta fitar, wanda ke nuna cewa farashin kayan masarufi ya sauka da sama da kaso 23. Yanzu haka dai fadar shugaban ƙasa ta ce hakan na cikin ƙoƙarin sauƙaƙa wa 'yan Najeriya da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu ya ƙudura aniya. Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya ce wancan rahoto ya nuna ƙarara gwamnatin tarayya na iya ƙoƙarinta wajen farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa tare da kawo sauƙi ga rayuwar al'umma. A cewar sa, wannan ya nuna cewa matakin da shugaban ƙasa ke ɗauka ya fara fitowa fili wajen ganin an samar da kyakkyawar rayuwa ga 'yan Najeriya. Sai dai kuma ministan na faɗin hakan ne lokacin da za a iya cewa abu ne a zahiri, domin kuwa har yanzu wasu daga cikin jihohin ƙasar nan na fama da matsanancin hauhawar farashi, wanda cikin wani bincike da BBC ta yi ya nuna cewa jihohin Enugu da Kebbi da Niger da Benue da jihar Ekiti da Nasarawa da Zamfara da Delta da Gombe da Sokoto da kuma birnin tarayya Abuja har yanzu suna fuskantar hauhawar farashin kayayyaki, wanda rahoton ke cewa jihar Enugu ita ce tafi kowace fuskantar hauhawar farashin, inda ya kai kaso 36 cikin 100 idan aka kwatanta da shekarar da ta gabata. Tuni dai masana suka fara tsokaci kan irin wannan rahoto da ke cin karo da juna, musamman abin da ke fita wanda ke shan bamban da abubuwan da ke faruwa ga al'umma. Wanda Comrade Ishaq Gandun Albasa ke cewa ya kamata a yi duba na tsanaki.
Idan ka kalli abubuwan da yake faruwa a ƙasar nan, musamman na ɓangaren hahawa farashi, lokacin da kaya suke ta hahawa farashi, gwamnati ta ƙi yadda da cewa tsare-tsaren da take fito da shi shine yake haifar da wannan hahawa farashi. To amma yanzu ga shi report ya fito na cewa an sami sauƙin kayayyaki, kuma ta tafi gwamnati har ta yafa cewa wannan tsare-tsaren da take fito da shi shine ya haifar da wannan sauƙin farashin da aka samu. Kada ka manta, a hakan ma akwai wasu jihohi kusan guda 10 da ake tunanin su kuma yanzu suna fuskantar hauhawar farashi. Baya da wannan, idan ka dawo gaba ta biyu kuma za ka ga a gabar da ake ciki al'umma ƙasa kuma ba su da abin da za su iya siyan waɗannan kayayyaki. Kaga kenan ko da kayan sun sauka, al'umma ƙasa tattalin arzikinsu ya rushe, ko kuma ka ce tattalin arzikinsu ya koma baya. Nan kuma gwamnati ba za ta yadda cewa ita ce ko tsare-tsaren da take fito da shi shine ya haifar musu da wannan koma baya na ɓangaren tattalin arzikinsu ba. Babban abin da ya kamata gwamnati ta lura da shi da halin da ƙasar nan take ciki, gaskiya ne tsare-tsaren da take fito da shi ko ta fito da shi a baya yana ɗaya daga cikin abin da ya jefa 'yan ƙasa cikin halin da suke ciki, kuma dole sai ta koma ta samo tsare-tsaren da za su rage wa al'umma sassauci na raɗaɗin da suke ciki, su iya affording na abubuwan rayuwa na yau da kullum. In ka kalla tattalin arzikin al'ummar ƙasar nan, kusan a cikin kashi 100 za ka iya cewa kashi 80 ya rushe. Da haka sai ta dawo da tattalin arzikin al'ummar ƙasar nan yadda ko da an samu hauhawar farashi, mutane tattalin arzikinsu yana da ƙarfin da za su iya siyan abubuwan da ko kayayyakin masarufin da suke ta'ammali da shi na yau da kullum. Idan gwamnati ta yi haka, to shi ne za ka ce an sami daidaito ko an sami sassauci. Amma har yanzu a gabar da ake ciki, abubuwa da yawa waɗanda za su bunƙasa tattalin arzikin al'ummar ƙasar nan kullum koma baya ake samu, musamman ɓangaren harkar tsaro, musamman ɓangaren harkar wutar lantarki, musamman ɓangaren harkar kula da lafiyar al'umma. Duk za ga ana samun koma baya a wannan ɓangaren, waɗanda kuma dole sai da su tattalin arzikin al'ummar zai bunƙasa.
Comrade Ishak Gandun Albasa kenan, manazarci kan abin da kaje ya zo a Najeriya. Kuma bari mu jingine wannan batu tare da tsinduma cikin al'amuran siyasa, inda biyo bayan zargin ta da ƙoƙarin mamaye dukkanin jam'iyyun ƙasar nan, jam'iyyar APC ta ce ba ta da wani shiri na mayar da tsarin siyasar Najeriya jam'iyya guda. Sakataren yaɗa labaran jam'iyyar Felix Morka ne ya bayyana hakan, inda ya ce duk da ƙaruwar mutane da ke sauya sheka zuwa APC, amma dai jam'iyyar ba ta da niyyar mayar da Najeriya ƙasa mai jam'iyya ɗaya tak. Cikin jawaban nasa ya ce a lokacin da jam'iyyar PDP ke mulkin ƙasa ta riƙe jihohi fiye da 28, amma ba a zarge ta da ƙoƙarin mayar da ƙasar ta zama ƙasa mai jam'iyya ɗaya ba sai jam'iyyar APC, wanda Moka ya ce babu wani laifi ga mambobin jam'iyyar PDP da Labour Party da ke sauya sheka zuwa jam'iyyar APC idan har suna buƙatar haɗa kai da tsarin jam'iyyar APC, inda ya ƙara da cewa da yawa cikin waɗanda ke shigowa wannan tsari APC na burge su, musamman wajen baiwa kowa dama a jam'iyyance. A nan Kano ma dai tuni ta fara yin tsami tsakanin ahalin Kwankwasiya da kuma waɗanda suka sauya sheka zuwa APC. Har ma matashi Alin Shekarau Sharaɗa ya shigo da sanya rigar kariya ga Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, ko da dai ya fara ne da ƙalubalantar gwamnatin Kano kan sha'anin ruwan sha.
Matsalar ruwan nan da take cikin jihar Kano kullum ta'azzara take yi. Wannan abin da muke jan hankalin gwamnati, ya kamata ta tsaya tsayin daka kaffa ta duba wai ko wani ɓangare ɗaya ne wai ake wannan matsalar ruwa. Duk jihar Kano nan ina mai tabbatar maka ake cikin wannan hali na kaka za a yi a ɓangaren ruwa.
Amma baka jin dama an ce gyara wala Allah sai an ɗan ji jiki gabanin ya samu?
Ja'in yau da propagandan nan da suka ce sun kawo injina, yau kwana nawa? Ina mai tabbatar maka kimanin wajen tsawon wata 2. In dai harkar nan da gaske suke, ya kamata a ce sun magance wannan. Duk da cewar ina jin yaran su ba su mai da hankalin su wajen tallata ayyukan gwamnati ba, sun mai da hankalin su wajen irin su mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila. Yaran nan fa, kar fa ku manta ku ne gwamnati ta ɗauki naira biliyan 30 ta ba wa shugabanninku, sun danne muku haƙƙinku da kuke cikin gida ɗaya, amma
Masu kaji sun zo suna ƙorafi ne.
Ni na faɗa maka ƙorafin nan, yaran nan har anti corruption sun kai, amma an bibiya
abin dai ba an tabbatar daga abin da yake ba ga
Ina aka bibiya yaran da har yau suna nan kullun ta Allah ta ciki na ciki ne? Ya kamata ku mai da hankalinku. Mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila ba sa'an ku ba ne, domin yanzu ina mai tabbatar maka duk jihar Kano babu wani sanata ma da zan ce maka wanda ya kai mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila aiki, domin aikin mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila tun daga kan yaro wanda bai zo duniya ba ma sai ya amfana aikin mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila.
Ta yaya ga misali, tunda Alin Shekarau ba dan Kano ta Kudu?
To mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila kaga ya kawo makaranta da makarantar nan har duniya ta naɗe ba za a manta da ita ba, yara in suka zo za su amfana. Sannan ina mai tabbatar maka ga ɓangaren masallaci wanda aka gina, yara wanda ba aka haifa ba ma za su zo su yi sallah a cikin, banda ɓangaren wannan noma da ake kawo wa yaran nan za su zo su tarar da gado wanda iyayensu suka aikata, su ma su hau kan wannan su ci gaba da saka wannan. Shi yasa mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila babu wata rana da za ta zo muna ji wani yaro zai zo ya ce zai ci mutuncinsa mu rabu da shi, wallahi sai mun taka masa birki. Kuma wannan gwamnati ina mai tabbatar maka mun faɗa maka shekara 2 nan da ta yi saura shekara 2 kacal ta gama, kuma dole ne
Ta yaya za ta gama? Kai fa jam'iyyar ka ana ganin ma ba ku ga tsuntsu ba ku ga tarko jam'iyyar PDP.
To ja'in me take yi? Ina mai tabbatar maka har yanzu fa aikin ciyaman take wannan gwamnatin, babu wani aiki da ta yi wanda za a ce wannan gwamnati ne mai. Ina mai tabbatar maka wanda ciyaman ne To na aiki take duk gaba ɗaya fa aiki ne na ta bambare can titi ta yi wannan, wanda ko matar kansila ya isa a ce ta faɗa mai girma kansila ya yi wannan aiki.
Aikace aikacen da take yi kuma fa. To amma Alin Shekarau Sharaɗa na furta hakan ne a gabar da Alkasim Telan Mata Bunkure ke wani kira ga gwamnan Kano tare da ƙalubale ga wakilan su a ƙaramar hukumar Bunkure.
Wallahi mai girma gwamna, ruwan kwata ma baya iya fitowa daga cikin gidajenmu. Mai girma gwamna, a taimaka mana da kwale-kwale wanda za mu dinga shiga gidajenmu ko da damuna ta sauka. Mai girma gwamna, a duba halin da muke ciki, a duba halin da makarantun Bunkure suke ciki. Har yanzu a ƙaramar hukumar Bunkure ba a daina karatu a cikin langa-langa ba. Mai girma gwamna, a taimaka. Akwai makaranta GSS Bunkure, mai girma gwamna, ko kujera babu a cikin makaranta. A taimaka a turo wakilai su je su duba wannan makaranta. Kuma ina kira da su kansu wakilan Abdulrahman Kawu Sumaila da wakilan Kabir Alasar, ko su ji ko ajiye musu, duk wanda ya ƙara fitowa yake cewa Kawu Sumaila ya zo yi wa ƙaramar hukumar Bunkure aiki, za mu shiga kotu don mu nemi haƙƙinmu a kansu. Ina kira da kai kanka Umar Mai Rice, ka zo ka duba halin da ƙaramar hukumar Bunkure take ciki, ba wai ka dinga yabawa Abdulrahman Kawu Sumaila ba. Ka zo ka duba unguwarka ta Galadanci, wallahi ruwan kwata ma baya iya fita daga unguwar, amma ka zo ka ce Abdulrahman Kawu Sumaila ina aiki, ta ina ake aiki? Ina kira da su kansu wakilan Kabiru Alhassan su zo su faɗi a ina Kabiru Alhassan yake aiki. Duk wanda ya taimaki ƙaramar hukumar Bunkure za mu taimake shi. Idan baka taimaki ƙaramar hukumar Bunkure ba, wallahi ba za mu taimake ka ba. Wallahi tallahi mu a ƙaramar hukumar Bunkure, da ka ce Abdulrahman Kawu Sumaila wanda ka ce Dr. Mariya Mahmud, da ka ce Kabiru Alhassan wanda ka ce Dr. Mariya Mahmud, dan ita ta taimaki ƙaramar hukumar Bunkure, ta gina makarantu, ta zo ta gina masallacin da duk Kano ta Kudu babu i wannan masallaci. Dan haka 'yan Bunkure 'yan halak ne. Duk wanda ya taimaki ƙaramar hukumar Bunkure wallahi za mu taimake shi. Dan Allah jama'a a taya mu da addu'a. Mai girma sarki Bunkure garinka ce, ƙaramar hukumar Bunkure garinka ne. Mai girma sarki Rano, Ubangiji Allah ya ƙara maka lafiya, a kawo man ɗauki wajen wannan aiki na 5 km. Muna cikin ɗarɗar, damuna za ta sauka, a taimaka mana a kawo mana kwale-kwale, don mu gidajen mu ginin ƙasa ne. Na haka muke nema duk wani ɗan ƙaramar hukumar Bunkure, musamman ƙungiyar Bunkure ina mafita, su taimaka su jajirce su koran mana wa'annan mutane, Kabiru Alhassan da Honorable Kawu Sumaila, dan ba ma son mulkin su. Dan zaɓe na gaba ba wanda za mu ƙara zuwa mu yadda da shi wai dan ya dawo wata jam'iyya. Mu canjin jam'iyya ba namu bane, canjin jam'iyya ba mu damu da shi ba, aikin ka shine zai fishe ka.
Sai dai kuma Alkasim Telan mata Bunkure yana wannan korafi ne daidai lokacin da Ɗahiru Bello DDK ke cewa gamsuwa da ayyukan Honorable Kabiru Alhassan Rurum ya sanya al'umma ke ci gaba da tururuwa zuwa tafiyarsa ta jam'iyyar APC.
Muna ƙara nuna goyon bayanmu da godiyarmu ga al'umma da suka fito kwansu da kwarkwatarsu don marawa mai girma Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum, domin nuna da kuma jaddada goyon bayansu na ficewa daga jam'iyyar NNPP mai kayan daɗi zuwa jam'iyya mai mulki ta APC. Allah ya yi jagora, Allah ya tabbatar da alheri. Hakika al'umma Rano Bunkure Kibiya kun guda gwada mana ku yan halak ne, kuma kun nuna mana cewa kuna tare da Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum, saboda kun fito Rano Bunkure Kibiya kowace mazaɓa ta fito sun jaddada goyon bayan su, sun kuma nuna kan cewa suna tare da shi 100%. Duba da irin ayyuka na alkhairi da yake, duba da irin gyaran hanyoyi, asibitai, makarantu, rijiyoyi, da tallafa jam'iyya, da kuma bawa jama'a jari, da tallafa 'yan jam'iyya, da abubuwa iri-iri na alheri. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya bar zumunci, Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairi, Allah ya ba bawan Allah nan ƙwarin gwiwa taimaka da kawo ci gaban da muke buƙata. Duba da irin wannan, a hakika muna ƙara miƙa godiyar mu ta musamman ga mai girma shugaban jam'iyya ta ƙasa Khadimul Islam Abdullahi Umar Ganduje, irin goyon baya da ya nuna masa yau a majalisa ya je da tawagarsa da shugabancin jam'iyya na ƙasa da na jihar Kano domin tabbatar da ya miƙa takardarsa ta barin jam'iyyar NNPP mai kayan daɗi zuwa jam'iyya mai mulki ta APC. Allah ya jagora, Ubangiji Allah ya ciyar da kai gaba, Allah ya ƙara girma. Muna ƙara godiya ga al'umma maza da mata, musamman mata da suka fito suka nuna goyon bayan su ga Right Honorable Alhassan Rurum, da irin duk inda isa kafa za su mayar da sawu saboda irin nagartarsa da ƙoƙarinsa da ciyar da al'umma gaba da yake. Allah ya tabbatar da alheri, Allah ya jagora mai girma Right Honorable, Allah ya kai kujerar gaba.
Ba wai iya Ɗahiru Bello DDK ba, shi ma dai matashi Najashi Amsala Karwai shigowa ya da faɗin iya tarbar da aka yi wa Honorable Kabiru Alhassan Rurum ya nuna ƙarara jam'iyyar APC ta ɗauki saiti.
Tun da nake siyasa ban taɓa ganin ɗan siyasar da ya bar jam'iyya 'yan jam'iyya suka yi dafifin karɓarsa kamar irin Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum ba, inda bawan Allah nan majalisa ta cika ta batsi da 'yan jam'iyyar APC da masoya, inda na ga mai girma Alhaji Haya Isa Bunkure Farfesa sun karɓe shi, da mai girma minista Dr. Mariya Mahmud Bunkure yana fitowa daga majalisa, bawan Allah nan ana ta raha da dariya da murmushi. Ga shugaban jam'iyya na ƙasa mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Lalle alhamdulillahi tarkon mu yayi katan kamu, domin me daman gidanka ne, gidanka ka dawo, babu abin da zamu cewa Allah sai dai mu godiya. Kuma yan Kwankwasiya da kuke wani Kabiru Alhassan Rurum ya tafi, billahi allazi na tabbata duk wanda yake siyasa a yankin Rano Bunkure Kibiya ya tabbatar ta fitar Kabiru Alhassan Rurum a jam'iyyar NNPP baraka ce babba, domin bawan Allah nan ya taimake ku da kuɗin sa, ya taimake ku da lafiyarsa, ya taimake ku da lokacinsa, wanda wannan abun muka rasa muka yi ta kuka. Allah sarki mai shanu, mai shanu ne maka munna dawowa wannan bawan Allah, domin mai girma mai shanu an yi ayyukan alkhairi lokacin kana dan majalisa, an ci zaɓe na farko da Kabiru Alhassan Rurum. Mai shanu muna munna, alhamdulillahi alhamdulillahi namu ya dawo. Kuma wannan wajibi ne mu ƙara godiyan mu ga Waraka, mai girma Waraka, inda shi ma gashi a tsakar gidan jam'iyyar APC na kuma jin wani ɗan baki da kunu ya kuma fitowa yayi magana a wannan yankin na Kano ta Kudu, domin wannan bayan Allah sun sallaci duk wani mutum da yake Kwankwasiya, domin sun karya kashin bayanta. Mai girma minista tana ta ɗawainiya da al'umma, yau gashi mai girma minista Alhamdulillahi, ke ma za ki samu sauƙi inda wannan bayan Allah suka shigo cikin mu, kuma na san babu abin da suka zo face taimaka al'umma. Kuma duk 'yan jam'iyya, duk 'yan majalisar tarayya na yankin Kano ta Kudu, musamman 'yan jam'iyyar NNPP, a gaya mun wanda i ayyukan da mai girma Right Honorable Kabiru Alhassan Renye a zaman sa dan majalisar tarayya. Me za mu ce wa Allah sai dai mai godiya. Dole kai munna lokacin da kaji jajirtacce ya shigo cikin ka, domin wannan bawan Allah kashin miya ne a siyasa kuma jajirtacce ne. Ga shi ga mai girma minista Dr. Mariya Mahmud Bunkure, ga Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ga zaɓe dubu ci dubu lida Kabiru Alhassan Ririn, ga mai girma Waraka Bunkure. Babu abin da zamu ce yankin Kano ta Kudu sai dai mu ce ko gobe a zo a kafa zaɓe, da yardar Allah da girman Allah sai mun kada wannan gwamnatin a 2027, kuma babu wani kace nace, ƙarfe 10 na safe mun ci zaɓe da yardar Allah.
Najashi M Sale Karwai kenan, matashi daga APC ƙaramar hukumar Bunkure. Haka abin yake a wurin hadimin shugaban ƙaramar hukumar Kura, wato matashi Al'amin Sani Dan Hassan, da ke bayyana gamsuwa da ayyukan wakilin Kura Madobi da Garin Malam, wato Honorable Umar Yusuf Datti.
A madadin zababben ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Kura, Honorable Rabi'u Babina Ƙarfi, tare da mataimakinsa Alhaji Bello Gamba Kura da sakataren mu mai albarka Adamu Umar Dan Hassan Daɗin BIO, sun ce a miƙa saƙon godiya ta musamman ga ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Kura Madobi da Garin Malam, wato Yusuf Umar Dattu Kura, bisa namijin ƙoƙari da ike wajen kula da ilimin matasan Kura Madobi Garin Malam, wanda a yanzu haka ya ɗauki nauyin ɗalibai sama da mutum 200. Kowanne ɗalibi ana tura masa naira 100,000 domin gudanar da al'amuran karatunsu a yankin Kura Madobi da Garin Malam. Yusuf Umar Dattu Kura, Allah ya riƙa maka, ci gaba da aikace-aikacen alkhairi. Kai kuma na ji labari kana ta yawo da ni a gari, kana cewa kullum na ɗauki kafa na je gidan rediyo na kare mutuncin Yusuf, amma Yusuf ya gaza taimaka ta a matsayina na ɗalibi. Tabban ni ɗalibi ne, kuma bana ɗaya daga cikin waɗanda Yusuf yake taimaka da naira 100,000, kuma zan ci gaba da kare mutuncin Yusuf ko da ya taimake ni ko bai taimake ni ba, domin ina ƙaunata, ina ƙaunarsa. Ina so in ƙara amfani da wannan dama a madadin zababben ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Kura, ya ce a miƙa saƙon godiya ta musamman ga Sanata Rufa'i Sani Hanga bisa namijin ƙoƙari da yi wajen kawo mana jami'a ƙaramar hukumar Kura ta ɓangaren noma da kiwo. Sanata Rufa'i Sani Hanga, Allah ya riƙa maka, ci gaba da aikace aikacen alkhairi. DG Protocol Abdullahi Ibrahim Rogo, wato Zannan Rogo, Allah ya saka maka da alkhairi bisa riƙe 'ya'yan jam'iyya da kake yi a yankin ƙaramar hukumar Rogo, domin a wannan satin ka ɗauki mashin guda takwas ka bayar tare da 50,000 50,000 ga kowanne wanda aka bawa mashin ya je ya yi lamba a mashin ɗinsa. DG Protocol ya ƙara ba da umarni a mazaɓu 10 na ƙaramar hukumar Rogo a je a shiga lungu da saƙo a duba wutan NEPA inda ta lalace a gyara. Abdullahi Ibrahim Rogo, wato Zannan Rogo, protocol na mai girma gwamna, Allah ya ci gaba da riƙa maka, ci gaba da aikace aikacen alkhairi. Muna so mu yi amfani da wannan dama mu sanar da ɗaurin auren ɗaya daga cikin iyayen jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Kura da kuma mazaɓan mu ta Ɗan Hassan, wato Abubakar Ɗan Mai Arai, wanda ake masa laƙabi da darakta, zai yi auren 'ya'yansa a ranar Asabar da misalin ƙarfe 11 na safe a gidansa da ke garin Ɗan Hassan.
Al'amin Sani Ɗan Hassan kenan, ɗan jam'iyyar NNPP. NNPP da Ibrahim Hamas Flyover ke godiya ga tsarin jagoran Kwankwasiya, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso.
Yana nan zai bata matsaya wacce al'umma za a samu sauƙi da rangwame da sassaucin rayuwa da ingantaccen tsaro da ingantacciyar lafiya. Daman a harkar ilimi ya yi nisa, shi yake ɗaukar 'ya'yan talaka a kai su ƙasar waje. Mai girma madugun ɗarikar Kwankwasiya, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, Allah ya ƙara ma albarka, mun san mikiya da kai mai hangen nesa. Muna gode maka mai girma gwamna, ina gode maka domin irin kai ne Amirul Hajji, domin ba dan wani abu, domin a samu harkar Saudiya da za a je cikin babu ha'inci, a yi ta strike, alhazanmu su je su ibada cikin nutsuwa babu badakala. To ina gode wannan nauyi da ka ɗora a wuyanka mai girma gwamna. Sannan ina gode maka mutum 17,000 kace a ɗauke su a ba su aikin yi domin jinin su ya ringa dawowa jikinsu, su ringa kula da iyalansu. Allah ya saka ma da alkhairi. Daman wutan NEPA ka ce titi da musamman da kai baka ha'inci, a sa sola domin tattalin arzikin jihar Kano ya ƙara bunƙasa. Allah ya saka ma da alkhairi. Da wannan mai girma gwamna, akwai kwamishinoni guda uku da na hango a CCTV ɗina domin suna irin aikin da kake.
So musamman Kwamar Ibrahim Abdullahi Waiya, musamman kwamishinan shari'a, musamman kwamishinan matasa na jihar Kano. Wannan na hango su, sauran ma zan ci gaba da dubawa. Da wannan nake gode wa Alhaji na goda tare da Zawa'i da Nura Bakon Kwashe Media Forum, sai da aka ciyama Media Forum. Da wannan nake gaida Aminu Zab Kurun Kustashin Rami. Allah shi ke ba da mulki, in ya ba da daidai mutum ya kalla.
Ba wai iya Ibrahim Hamas Flyover ne ke da wannan tunani ba, hatta mabiya jam'iyyar APC irin su tsohon kansila Honorable Nasiru Babakato cewa yake ya zama wajibi ya yaba wa gwamnan Kano kan ƙoƙarin biyan su haƙoƙinsu, ko da dai ya ce akwai masu shirin yi wa tsarin nasu zagon ƙasa.
Gode mai girma gwamnatin jihar Kano Abba Kabir Yusuf yanda ya ce a biya kansolin na haƙƙin su, kowane ɗan jam'iyya ba ruwan jam'iyya, magana yake cikin jihar Kano. Da wannan ce gode wa kwamishinan nan na kana hukumomi dan mutanen Ungwagwan, mai girma kwamishinan kana hukumomi, ka ci aikin Allah domin kai mutum ne mai ƙa'ida, baka da azalci wani ba. Duk ma'aikatan Ministry for Local Government, domin akwai wasu babbar jaka da tsaro ko gwale, wasu masu son su danna haƙƙin mutane, wasu kansoli wanda suka kwana 10 wanda a doka ba san ma su kansoli bane. Mu ne kansoli da aka bamu ga wani kansal advisors wanda shi ko gwale irin da mu, amma aka samu wani bias chairman wanda shi bias chairman ɗin nan je magani ba shi da gaba. Ina tabbatar maka yau Allah ya ikon sa duk kullukurin da ku da ku ɗan gidan naku, in Allah ya gira gwamna bai ta zalunci kowa ba, kowa ba haƙƙin sa, domin ba ku da haƙƙi a wannan tsarin tsaron kowa gwale.
Wai ji nake batu ake na tantance ga misali, me zai kuma kawo rudani?
Ai ba magana ruɗa bane, wasu mutane ne yan hawan igiya wanda suka yi kansoli na kwana 10, wanda shugaban ko gwale mu ne kansoli shekara 3 muka akan mulki, albashin januwari da kawai ba mu ba. Wannan tsohon ba su shawarar na gwale ije ta aka shirye mu ba bisa ƙa'ida ba, ba bisa doka ba. Su kowa nan kansoli aka rantsar wanda suka ba su haƙƙin wani, suna ta kulle kulle cewa ministry za su ba su haƙƙin su, sun ce a ji a rubuta takarda wai a zo a yarjejeniyar su ta ina. Ina tabbatar maka mai girma kwamishin local government a ba su haƙƙin wasu, wasu na da haƙƙi ba su da haƙƙi kuma da aka muna gode.
kamar ya yarjejeniya Ce ba su da haƙƙi su ma fa kai da kanka ci kansuloli ne su.
Ai ba rantsar da su ba, ai na tsaya kansuloli. Alhaji mu mun gaya maka ba, mu ne muka wacce shekara 3 muka yi babu wata ɗaya jaruwa da kawai wala shi ba. Ina tabbatar maka wannan mun gode maka mai girma kwamishinan local government, ko mun gode maka ta ministry, kun ce ku za ku doka da oda, ko za ku bi ƙa'ida. Da haka wannan al'ummar gwale musamman muna gode shugaban gwale ko Abubakar Mojo, kai ma kana abin arziki a gwale kuma ka ce ka baka da zalunci kowa ba, da ko jagoranka mai girma Zubairu Abiya. Wannan tsarin da kuka ɗauko na cewa kowa ku jabiya haƙƙin mutane a fasa kayan su, domin ko gwale mu ɗan ƴaƴanta ne kuma ita muke kishi. Wannan tsarin a jihar Kano da ikon Allah wayannan mutane riƙar ko gwale da kuɗi iyayen gidanku wannan kuna da kibla da ikon Allah buƙatar kuwa ta biya ƙarko gwale.
Nasiru Baba Kato kenan ɗan jam'iyyar APC. APC da dattijo Sani Garka ɗan Batta ya shigo tare da yabo ga Sanata Barau Jibrin, ko da dai ya bayyana cewa yana tare da ƙungiyoyin da ke goyon bayan shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu.
A matsayina na sarkin yaƙin jam'iyyar APC Santoriya ta Arewa, yaban gwani ya zama dole. Dole in yaba wa Honorable Barau Jibrin Kabo, Maliya ba jira sai iba, sarkin ƙudiri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya. Ɗan Jibrin mai zakka ƙudiri. Ina gwanin wani ganawa, ina gwanin wani ga gwanin Baba Barau Marafan Lakwaya, ina gwanin wani ga gwanin Ahmadu Kabo, ina gwanin wani ga gwanin Ɗan Jimmai direban Abuja, ina gwanin wani ga gwanin Aminu direban Kano, ina gwanin wani ga gwanin Ɗan Bayar Ɗan Batta, ina gwanin wani ga gwanin Abba Sa'idu Ɗan Batta, ina gwanin wani ga gwanin Farfesa Ibn Abdullahi Shanono, ina gwanin wani ga gwanin Santoriya ta Arewa, lokal gamman 13, mazaɓa 151, ba mu zaɓen tumin dare ba, da rana muka zaɓa, ido na ganin ido. Ɗan Jibrin ka cika gwarzo, komai muke so ka yi, kowace mazaɓa ka sa wutar lantarki, kowace mazaɓa ka sa ruwan famfo, kowace mazaɓa tiyata irin na Abuja, kowace lokal gamman ka mana university, ka ajiye mota homa, mu ɗan bata 'yan gata, kai mana sitadiya irin ta ƙasar waje, kai mana ringiro, kai mana tiyata ko ina a cikin garin ɗan bata. To muna godiya, saboda ji kuma magana ƙungiyoyi, Allah muku albarka da kuka ce yanzu gaba ɗayanku kuna yin Bola Tinubu, amma saboda Barau Jibrin wannan kun yi daidai. Ni ma ina goya muku baya, kuma ina kira duk masoyin Barau to ye Bola Tinubu saboda Barau Jibrin Kabo, ɗan Jibrin mai zakar ƙudiri, ka cika gwarzo, komai muke so ka yi.
Da Dattijo Sani Garka Ɗanbatta kenan na jam'iyyar APC. Idan kuwa muka leƙa jam'iyyar PDP, tun a farkon wannan makon ne jam'iyyar ta sanya sunan Malam Ibrahim Shekarau a matsayin mamba a kwamitin amintattunta na ƙasa, lamarin da shugaban jam'iyyar na ƙaramar hukumar Gwale, Honorable Abdulhadi Dalhata Wilo, ke cewa an ajiye ƙwarya a gurbi na ta.
Shi Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau, tsohon gwamna karo biyu a jere, kuma tsohon minista, kuma Sardaunan Kano, kuma tsohon sanata, na mai tabbatar maka da cewar haziƙin mutum ne wanda duk Najeriya duka matsayin da ka saka shi, hatta matakin shugaban ƙasa idan ka saka shi, wannan mutum zai riƙe bisa amana, domin jajircewarsa da ƙoƙarinsa irin ayyukan da aka yi a jihar Kano ma ba za ka kwatanta da shi ba, da irin yadda al'umma suka ginu a cikin mulkinsa. Za ka yi mamakin yadda Malam Ibrahim Shekarau yake haba-haba da mutane har gobe kuma yake tare da mutanensa. To ina tabbatar maka da cewar irin waɗannan ayyukan nasa aka duba aka hango, idan aka sa shi a cikin wannan kwamitin amintattu, babu makawa Malam Ibrahim Shekarau zai iya bakin ƙoƙarinsa domin ganin an haɗa kan jam'iyya a ƙasa baki ɗaya da ma jihar Kano. Kuma ina mai ƙara sanar da kai cewar jihar Kano nan fa muna da manya-manyan jagorori kamar irin su Bello Hayatu Gwarzo, tsohon sanata, dambu mai hawa da yawa, saboda jajircewarsa da ƙoƙarinsa a yankinsa babu sanatan da ya yi daɗewa irin tasa. Nake tabbatar maka da cewar waɗannan mutane zakakuran mutane ne waɗanda za su haɗa kan jam'iyyar PDP a ƙasa baki ɗaya da ma jihar Kano. Ni ne ina kira ga waɗanda suka ja tunga suke ganin cewar wannan jagoranci da Sardaunan Kano yake yi ba su yarda da shi ba, to su zo su haɗa ƙafarsu. Sardaunan Kano adalin mutum ne wanda idan sun shigo zai musu adalci, babu wani mutum da zai yi kuka da shi idan ya zo ya bi tafiyarsa ya bi jagorancinsa. Kuma ga shugaban jam'iyya shi ma an sa jajirtaccen mutum, Yusuf Ado Kibiya.
Honorable Abdulhadi Dalhata Wilo kenan, shugaban jam'iyyar PDP ƙaramar hukumar Gwale. Gabanin mai sallama a madadin wannan teburi, muna taya murna ga daraktan kuɗi na hukumar Hadejia Jama'are, wato Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso, bisa auren ɗansa da zai yi a wannan Asabar da misalin ƙarfe 2 na rana a birnin Zaria da ke jihar Kaduna. Kazalika muna ƙara taya murna ga shi ma shugaban jam'iyyar NNPP Kano, Honorable Hashimu Suleiman Dungurawa, bisa auren 'ya'yansa da zai yi a wannan Lahadi da misalin ƙarfe 11 na safe a masallacin Juma'a na garin Dungurawa. Wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida, Muzammil Ibrahim Yakasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.